Assalamu alaikum. Farko, ya sunan malam?
Sunana Tanimu Idris, wanda yake zaune a cikin garin Zaria.
Alhamdulillah, Malam Tanimu Idris. Malam Tanimu, a harkar fim ɗin Hausa, wato Kannywood, wani rawa kake takawa?
Eh, zan iya cewa ina taka rawa ɓangarori guda biyu. Na farko, ina yin acting. Na biyu kuma ni costume.
To alhamdulillah, to bari mu fara, tunda ka ce kana yin ayyuka guda biyu, me ake nufi da ɓangaren costume a da yare na Hausa?
Eh to, kusan zan iya cewa zan bayar a dunkule. Shine wanda yake ba mutane kaya lokacin da ake yin aiki.
Abin da ake nufi kenan. Alhamdulillah, wani lokacin zaka ga kamar wannan aikin da muka zo muka tarar da ku kuna yi, wato Izzar Mulki, mun ga an sa wa'insu kaya irin na sarauta da abin nan. Wannan kayan kai ne mai costume kake bayarwa ko kuma masu yin acting ne suke zuwa da wannan kayan?
A'a, wayannan kaya da ka gani, wato ni ne mai aikin costume nake zuwa da su. Ni ne mai aikin costume nake zuwa da su. Idan aka bani script na duba na ga yadda labari yake, zan fitar da irin kayan da za a sa, sannan sai mai magana da producer su akan abubuwa guda biyu. Na farko, ko shi mu je da shi ya siya, ko kuma ni in siya in zo da shi, sai mu daidaita.
A haka ne hakika, saboda haka wani lokacin zamu ga in za a yi kamar fim ɗin Fulani, zamu ga mutane sun sa irin kayan Fulani. Shi ma har wannan ku ke so kayan, kai a matsayin ka na costume kake kawowa?
Sosai kuwa, ƙwarai da gaske. Ai ba ma Fulani ba, duk wani acting da za a yi na wani ɓangare na wani kabila wanda za a yi, in dai aikin za a yi ya zama ni ne costumier da zan yi aiki, to ni ne zan zo da shi. Saboda idan na duba shi labarin, zan ga wani irin kaya ne wannan labarin yake so. Wannan kayan na kaza ne, wannan kayan na kaza ne, to duk zan duba in cire, sai in zo in fitar, in je in siya, in zo da shi wurin aiki.
Na'am, Malam Tanimu costume, ka kai kamar kimanin shekara nawa kana wannan harka?
Akalla zan iya cewa na kai kamar shekara kusan 18 zuwa 20.
To da ka shigo wannan masana'antar, direct ka fara harkar costume ne ko kuma acting ka fara yi?
Eh, zan iya cewa na fara da acting, don ina ganin ina yin acting shi ma kamar shekara 22 da suka wuce. So daga baya kuma sai na ƙara da aikin costume.
To zuwa yanzu a taƙaice ka yi kamar costume ɗin fina-finai za su kai kamar nawa?
Tarƙa shi. Wannan shine ake cewa mai tambaya ya ɗauko dala daga mu. Fina-finan da na yi aikin costume suna da yawan gaske, wanda yake a yanzu a alƙaluma idan ba na je na ɗauko a rubuce ba, zai wuya in iya cewa guda kaza ne.
Gaskiya ne. To Malam Tanimu costume, a cikin fina-finan da kai costume, wani a ciki za ka iya lissafa ko ɗaya ko biyu wanda ya burge ka, ji daɗin yanayin costume ɗinsa ko yanayin aikin?
Sosan gaske, na kuma ji daɗin wannan tambaya. Zan iya kawo maka misali da fim guda biyu zuwa uku.
Na'am.
Na farko, akwai wani aiki da muka yi wanda kusan in ce mai gidana ya kira ni akan harkan costume ɗin, muka yi aikin tare da shi. Kusan in ce daga baya ma ya bar min aikin, ni ne na yi shi, shi ne Kukan Kurciya. So kuma wannan aiki na ji daɗin shi sosai, saboda sanadin shi mun koyar da wasu, kuma mun fitar da wani yanayi na costume ɗin wanda wasu ba su san shi ba, daga gare mu suka gani. Na biyu kuma zan iya cewa akwai wani fim da ake kiran shi Kama Karya. So shi ma a nan wurin ba ma zan iya cewa costume ɗin kawai muka yi ba, designing costume ɗin muka yi da shi dai mai gidan nawa wanda yake ake kira Ibrahim Bukar, wanda yake shi yanzu director ne, sai ya bar mun aikin costume ɗin.
To alhamdulillah. To kamar yanzu gaskiya abin ya ban mamaki, wannan aikin da na zo na tarar kuna yi, wato Izzar Mulki, mun ga an ba da kaya kala-kala. Kai ka ƙirƙira wannan yanayin kayan ko kuma shi story ne ya zo da irin wannan kayan? Saboda abin ya ba mu mamaki, mun da ɗan kwana mu ga irin fim da aka yi irin wannan sa kaya irin makamancin haka ba.
Eh, abun yakan zo kashi biyu. Mutum yakan rubuta labari ma, sai ya ce wani ya zo wurin mu ya nemi shawara, ya ba mu labarin, mu duba ya ga cewa wannan wani irin costume ne ya dace da shi. So mu za mu ƙirƙira irin costume ɗin da ya dace, mu design ɗin shi, sai mu ba producer, sai kuma mu fitar da shi mai aiki.
Wannan Izzan Mulki yana ɗaya daga cikin irin wannan wanda yake mun zauna ne mun kirkiro irin wannan kayan wanda zai dace da wannan labari wanda aka sa, wanda kuma akalla ba ma kai mai tambaya ba, mutane da yawa sun zo suna sha'awan shi, wanda ma har iya zuwa yanzu za mu iya cewa mun samu wasu ayyukan da suka shigo sanadin wannan aiki.
To gaskiya alhamdulillah, Malam Tanimu Costume, mun ji daɗin tambaya, kuma insha Allah wani lokacin wannan shirin namu na sirri a fina-finai zai zo ya zauna ya yi interview da kai akan ɓangaren acting da kai magana kake yi da sauransu. Sannan wani irin kira za ka yi ga mutane wurin jan hankali sauran mutane 'yan kallo da kuma sauran da kuke ɓangaren kuru tare?
To alhamdulillah, na farko na gode da tambaya da kai mu akan costume. Da yake babu lokaci ne, idan da lokaci ma zan iya ɗaukowa ɗaya bayan ɗaya, don har da props da muke bayarwa, to shi ma da zan iya ɗauka ɗaya bayan ɗaya in ce maka wannan kaza ne, wannan kaza ne. To amma tunda ba lokaci, zuwa gaba za mu yi. So kiran da zan yi da abokan aiki na kamar su ne kai tambaya akai ko ya abokan aiki haka, to shine abubuwa ne yanzu sai duk komi zama da juna haƙuri ne ake yi. Wanda kuka sadu aka ce mutum ya kai ɗaya zuwa biyu zuwa uku, sai an yi haƙuri da juna. So ina kiran hankali da abokan aikin mu gabaki ɗaya a yi haƙuri da juna yadda yake ayyukan za su ci gaba su ɗore yadda ya kamata.
Alhamdulillah, muna godiya, Allah ya saka da alheri.
To ni ma na gode.